To madalla, barkanmu da dawowa. Assalamu alaikum, fatan alkhairi a gare ka malam. Ya matsayin albashin wanda idan ya je aiki babu wani aiki da zai yi a gurin aikin nasa?
To, assalamu alaikum warahmatullah. Shi aiki ba lallai ne duk sanda mutum ya je aiki sai ya samu aikin da zai ba. Matuƙar an ɗauke shi aiki kuma an ba shi schedule of duty, ya karɓi wannan schedule of duty ɗin nasa kuma yana kansa, dan ya je ma'aikata bai samu aikin yi ba a ranar, to baya nuna cewa abin da ya ci a wannan ranar ya ci haramun. Ai zaman aikin yake yi, ba aikin ya ƙi yi ba, ba kuma tauye lokacin aikin ya tara aikin ne ya ƙi ya watsar da aikin ya tafiyarsa ba, ko kuma ya aje aikin ya kama wani abu wanda ba aikin ba. Da haka duk sanda aka ɗauki mutum aiki, misali yana ganin ai wata guda aka ɗauki aiki amma bai fiye aikin kwana 3 ko kwana 4 ko kwana 5 ba a ma'aikatar, duk sanda ya je kawai sai dai ya zauna ko ya huta ko ya wasu abubuwan wanda ba su da alaƙa da aikin, amma kuma ofis ɗin da yake aikin ko ma'aikatar da yake aikin a matsayin zaman aikin yake yi. Da haka wannan bai nuna abin da yake ci haramun ne ko kuma abin da yake ci ba daidai ba ne. Da haka wannan aikin ai an ɗora shi ne akan sharaɗin aikin da zai gashi an bashi, to sai ya zo gurin kuma babu wannan aikin, da haka zai zauna ya wasu abubuwansa na daban. Allahumma sai dai idan shi ne ya ga dama ga aikin kuma ya watsar da aikin ya kama wasu abubuwa daban, to a nan ne za a iya cewa ya ci haramun domin ya aje wajibinsa ya kama wani abu daban. Ko kuma a'a ya ce ba zai aikin ba sai an mar wani abu. Misali muƙaddara kamar masinja ne, misali zai ɗau fayil daga wancan ofis kai wancan fayil, ce ba zai ɗauka ba sai an ba shi wani abu zai yi, kawai ya zama sai ƙin wannan aikin, to a nan ne zai iya zama ya ci haramun. Amma in dai aikin akwai kuma a bakin aikinsa yake, kawai wani lokaci ne ake samu ya zama babu aikin da zai amma yana ma'aikatar, kuma wannan rashin aikin bai sa ya ce ni ba zan je aikin ba in na ja babu abin da zan yi. A'a, zai hau abin hawansa ko ya tako a kafarsa ya zo ofis ya zauna, ko da zama zai yi ini har lokacin tashi ya yi, ko da tsinke daga nan bai ɗauke ya koma ya mayar da shi nan ba, ko babu wannan aikin babu ne ba wai kin yi yayi ba, to duk abin da aka bashi ya ci halak na wannan aiki nasa, domin zaman aikin yake yi kuma ba ainihin wato kin yin aikin ya ba, kuma ba wai aikin da aka shirya shi da wannan amajar ta dama ya da zuwa zauna a yin aiki din ba. In dai tsarin aikin ne zo da haka babu wani abu, da haka abin da yake ci halal yake ci. Wal ilmu inda Allah. Na'am.